Yanke hukuncin ba zan yi saurin rabuwa da shi ba. Zan jarraba in gani ko Allah zai sa in zama sanadiyyar musuluntarsa. Hakan zai yi? Kamar Bala nake gani. Mu je sai. Shi kenan, za mu haɗu a sai da safe. Ɗaya da gida. Sando.
Yawwa Maryama. Maryama. Zuciyata ta daɗe da mannewa a jikin taki. Kuma ina ji kamar ba zan iya rayuwa ba idan kika rabu da ni.
Ga duhu da haske.
Ni ma ina jin abin da kake ji. Amma al'amarina da kai ba mai yiwuwa ba ne. Sai dai a ƙarƙashin sharaɗi guda ɗaya.
Wane irin sharaɗi?
Sai in za ka musulunta.
Allah ya yan duhu don samun hasken ka.
Maryama. Me yasa ke tunanin cewa addinin ki yafi nawa? Kuma har kike zaton cewa zan iya barin addini na in koma naki?
Faɗa min wani abu akan addininka, ni kuma zan gaya maka dalilin da addini na ya fi naka.
A bisa koyarwar addini na, na yi imani da cewa akwai Allah, kuma shi ya halicci duk duniya. Shi ke biyan buƙatan kowa daga sama. Kuma a cikin halittunsu gaba ɗaya, mutum ɗaya ya fi so, wanda shi ne mai isar da saƙo Madarawi. Mu kuma shi muke faɗawa buƙatunmu, shi kuma ya isar da shi wurin Ubangiji.
Me yasa ba za ku iya isar da saƙon naku kai tsaye ga Allah ba, sai kun bi ta shi Badarawin yanda ka ambata?
Wato Maryama, Allah ya tsarkaka ta yadda babu wani mahaluki mai zunubi da zai iya magana da shi.
Ashe jikinka zai yi datti ka hango wani tsabtataccen tsarkakakken ruwa a gefe, ka ce wannan ruwan ya yi tsarki da yawa, ba zan iya sa hannuna ba, sai dai ka sa wani wanda kake tunanin ya fi ka tsarki ya je ya ma wanka? Wannan bai yi daidai da soyayyar da Ubangiji yake wa bayansa ba. Mu a namu.